السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka saboda zama dai ɗakin Allah, ɗaya daga cikin mafi soyuwar wurare a wajen Allah daga cikin garuruwa a bisa bayan ƙasa. Wurin da gaskiya abin da aka ce maso da ƙauna da tausayi suka haɗa mu, kuma domin mu tallata wannan so da wannan ƙauna da wannan jinƙai zuwa ga wasu mu, shine tallata aqidar sunna zuwa ga 'yan bid'a da ambaton dalilai guda 10 na miza yasa ka bar bid'a, ka yi watsi da bid'a, ka zama ahlus sunna. Dalili daga wannan muhadara, saboda yana daga cikin aqidar sunna tausayawa bayan Allah. Ba ko tausayawa da zaka yi bayan Allah irin ka tallata musu abun da sanadiyya ce za su samu kyakkyawar rayuwa a nan duniya da kuma kyakkyawar rayuwa a gobe kiyama. Domin a gobe kiyama kowace soyayya da aka yi nan duniya ba bisa ga asasin a tsira gobe kiyama ba, za ta wayi gari ƙiyayya, za ta wayi gari ya tsinuwa, za ta wayi gari uwa ka uba ka tsakanin waɗanda aka bi da waɗanda suka yi biya. Kamar da Allah ke cewa, iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adaba wa taqatta'at bihim al-asbab فقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منكم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Allah ce ranar da za a yi uwa ka uba ka tsakanin waɗanda aka bi da waɗanda suka yi bi'a, suka ga azaba murara, kuma sannan duk wata alaƙa ta yanki. Sai waɗanda suka yi biyat takaici ya kama su, su ce ina ma dai a ce akwai wata komawa da an gare mu zuwa gidan duniya, mu ma mu yi uwa ka uba ka da ku kamar yadda kuka yi uwa ka uba ka da mu. Allah ce haka dai Allah ke gwada musu ayyukansu, ga sunan yankan ƙauna a kansu, kuma Allah ce ba dai su an masu fita daga wuta ba, saboda sun zo da shirka mai fitowa daga musulunci, ko ceto za a yi to ba da irinsu ba. Akwai masu fita daga wuta, sai dai ba su bane, wani su ne. To dalilin wannan muhadara, tausayi da jinƙai daga ahlus sunna zuwa ga 'yan bid'a. Domin a ƙashin gaskiya, saɓanin abin da wasu daga cikin 'yan bid'a ka tunani, babu wani abu daga zukatanmu zuwa ga 'yan bid'a in ba tausayi ba. Saboda likita na ƙwarai mara lafiya ba haushi yaka bashi ba, tausaya mai yake. Saɓanin abin da wasu 'yan bid'a ka ɗauka kamar ahlus sunna haushinsu suke ji, takaishinsu suke ji. A'a, ahlus sunna suna takaici ne akan bid'a, amma suna tausayi ga 'yan bid'a. Wannan tausan shi yasa ahlus sunna babu lungu babu saƙo da basu shiga ba domin su tallata sunna, ba don neman wani abu ba, sai don neman yadda daga Allah subhanahu ta'ala da tara ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mabiya domin ladata ta ƙara yawa. Wannan soyayya da wannan jinƙai shi ya kamo a wannan masallaci. Na faɗi haka ne domin kowane ɗan bid'a ya canza zuciya ta daga ga wani sauti can za a kama ɓacin zuwa ga wani sauti can na jinƙai da ƙauna da soyayya. Mun yi imani cewa Ba wani abu da za mu maku ku 'yan bid'a mafi girma domin mu bayyana da jinƙanmu zuwa gare ku, in bancin mu tallata muku jinƙan duniya gaba ɗaya. Wanda wannan jinƙai shine mafi girman abun da wani tallata zuwa ga wani, kuma da tallata shi ake bayyanar da mafi girman soyayyar da ke tashi daga wani zuwa ga wani. Bisa ga wannan, wannan zama a wannan masallaci yake kasancewa a wannan lokaci, tallata aqidar sunna zuwa ga 'yan bid'a ta hanyar faɗin dalilai guda 10 da za su sa ko kuma na ka yi watsi da bid'a ka zama Ahlus sunna. Ba ina nufin sanadiyar su dole sai ka zama Ahlus sunna ba. A'a, tun da tallata ma za mu yi, za mu gaya ma mi zai sa ka sai abin da mun ka zo da shi na haji. Shi ne kai abin da za mu yi. Domin wannan shi ne ƙa'idar kasuwanci, kuma shi ne mun ka kulla da Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Ciniki ne tsakaninmu da Allah. Abin da muke shi ne za mu baje kolin abin da muka zo da shi. Mu gaya maka ga dalilan da za su sa ka yi kyakkyawan zaɓi ka sai hajar da muka kasa. Bayan mun kasa wannan haja, in ka sayi abin da muka fata kenan. Idan baka sayi ba, za mu tausaya ma ƙari bisa ga tausan da mun kai ma yanzu. Ba mamaki sanadiyar wannan ƙari a cikin tausayawa mu sake dawowa gobe. Wannan shine hikima daga wannan zama. Wannan shine manufa. Saboda ban taɓa ganin soyayya ta gaskiya tsakanin mutane guda biyu ba. Irin soyayya da ke akwai tsakanin Ahlus sunna da 'yan bid'a, ta fuskar Ahlus sunna sai ciwo kunkurin 'yan bid'a suka ga ku faɗa wuta. Amma 'yan bid'a suna kwaɓe hannun Ahlus sunna. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi cewa mathali wa mathalukum kamathali rajulin awqada nara faja'ala al-janadib wal farash yaqa'na fiha wa ana akhidhun bihujazikum wa antum tafallatuna min yadi. Yace misali na da misalin ku kawan mutum ne ya hasauta, sai sunge da canya da sauran kwari da haske ka jawo, sai suka kama afkawa ciki. Gani ina ce kunkurin ku ga ku fada wuta, ku kuma kuna kucci-kucci kuna kwaɓe hannuna. Wannan shine misalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda ya kira zuwa ga aqida ƙwarai. Kuma tunda Ahlus sunna su ne magada annabawa bisa gaskiya, wannan shine misalin Ahlus sunna da kuma bid'a. Shi dan daga cikin mutane da aljannu ya hasa wuta, yan bid'a suna fadawa ciki, Ahlus sunna suna ciwo kunkurin yan bid'a, yan bid'a suna kwaɓe hannayensu. Ban taɓa ganin soyayya bisa ga gaskiya ba muddin babu tallata aƙida ƙwarai a ciki. Ban taɓa ganin wanda kake so bisa ga gaskiya ba, bayan kuma kaga bisa aƙida ƙwarai sannan baka tallata mashi aƙida sunna ba. Shi yasa nake cewa duk wanda ya san akwai wani daga cikin yan bid'a da yake tausayi, ya tallata mai aƙida sunna. Domin wannan ita ce hanya guda ta gaskiya da zaka tabbatar da cewa kana jin kai ne. Wannan jinkan shi ya kama wannan wuri.